Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 20. Hajiya Jamila cikin firgici ta yi saurin rintse idanunta tare da ja baya, har tana karo da firij, ta dafe ƙirji ta ce, "Wayyo Allah na, wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba." Sai da Hajiya ta maimaita sau uku sannan ta ɗan buɗe idon ta ɗaya tare da kannewa ta ƙara kallon Nana Hafsat, wacce ita abin na Hajiya ma dariya ya bata, amma sai ta gimtse ta dinga sakin murmushi. Daga tsalle Hajiya ta yi ta zo bakin ƙofar kicin ɗin, ƙirjinta na dukan uku uku. Dan da gaske ta zata ga motar, domin a sanda Nana Hafsat ke murmushi sai ta ga ta fi mata azabar kyau kamar aljana. Girgiza kai Hajiya Jamila ta shiga tana cewa, "Da ƙuruciyata ban yi gamo da aljan ba, sai yanzu na fara tara shekaru. Dan girman Allah ki haƙuri baiwar Allah, ban cuce ta ba wallahi, kawai so nake daga fuskarta dan na san da wacce nake rayuwa. Amma ki yi haƙuri, tunda na ga har kin bayyanar min, wallahi ba zan kuma cewa ta buɗe fuskarta ba." Dariya na Hafsat ta saka, dan ita fa abin ya bala'in bata dariya na ganin kallon aljana Hajiya ke mata. Ganin Hajiya na neman fita, sai na Hafsat ta fara takuwa tana dariya tare da miƙawa Hajiyar hannu tana cewa, "Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, ki tsaya, ni ce fa, ba aljanar da kike zato ba." A ganin na Hafsat na matso ta, sai ta kurma ihu ta saka gudu tare da ficewa a kicin ɗin a kiɗime tana kwalawa Alhaji kira. Shi ma dama Alhajin daidai nan ya gama shiryawa ya fito zai ci abinci ya tafi ofis. Sai kawai ganin Hajiya yana gudu a falo tiɓi-tiɓi da kayan barci a jikinta tana ƙwalla masa kira. Rike ta Alhaji yayi a jikinsa yana, "Lafiya Hajiya, me ya faru?" Hannunta take nunawa hanyar kicin ɗin. Muryar tana rawa ta ce, "Gan gan gamo gamo na yi Alhaji, wallahi gidan nan babu lafiya." Idanu Alhaji ya kai kan hanyar da take nunawa, sai ga Nana Hafsat ta fito daga kicin ɗin. Fuskar nan ta kuma ƙayatuwa da murmushin da take yi. Idanu Alhaji ya zuba mata yana kallon zubi da tsarin jikin da Allah ya zana mata. Bai san sanda bakinsa ya buɗe ba ya ce, "Masha Allah." Kwata-kwata ya manta da Hajiya da ke jikinsa, sai da ta fara zagayewa za ta shige bayansa tana, "Alhaji, ga ta nan fa, don Allah ka dakatar da ita." "Hajiya ki nutsu mana, ba fa aljana bace ba, Nana Hafsat ce," Alhaji ya faɗa yana neman riƙo ta ya dawo da ita. Tun ya kai hannunsa jikinta ta yi saurin barin bayan nasa, ta dawo tsakiya tare da zubawa Nana Hafsat ido ga lala tana kallon ta. Ƙirjinta ne kawai ke bugawa kamar zai zabtare saboda duka. Sai da ta gama ƙare mata kallo ranta a haɗe kamar bata taɓa fara'a ba. Sannan ta kalli Alhajin tana masa kallon tuhuma ta ce, "Nana Hafsat, dama ka san haka take amma ka kawo min ita cikin gidana?" Sai kawai ta kicin ɗin nan da gudu tana ashar. Da tsalle ta ƙaraso ɗauke da taɓarya a hannunta. Ta yi kan Nana Hafsat gadan-gadan ta ce, "Fita daga cikin gidan nan ko na illata ki wallahi." Da sauri Alhajin ya riƙe taɓaryar ya ce, "Haba Hajiya, wannan wani irin ganganci ne, ta yaya za ki razana ta da makami?" Sakin taɓaryar Hajiya ta yi tare da saurin nufar Nana Hafsat, wacce ta maƙe a wuri ɗaya tana kuka, jikinta yana rawa ta shaƙe ta. Da sauri Alhaji ya yarda da jakar hannunsa da taɓaryar, ya nufe su yana kama hannun Hajiya ya ce, "Kashe ta zaki ne Hajiya? Wannan wani irin hauka ne?" Ko ta kansa Hajiya bata ba, ta ci gaba da matse wuyan Nana Hafsat wacce ke kakari da fitar da numfashi kaɗan kaɗan. Babu yadda Alhaji bai yi ba akan ya cire hannun Hajiya daga wuyan Nana, ya kasa. Gashi baya son nuna mata ƙarfi, amma duk da haka sai kawai daddage ya fusge hannun da ƙarfi tare da ya rufar da Hajiya kan kujera. Ya riƙe Nana Hafsat yana cewa, "Sannu sannu, zauna kar ki faɗi kin ji." Rasa inda za ta zauna ta yi, sai kawai riƙe ta ya zaunar da ita kan ɗaya daga cikin kujerun dining tare da tsiyaya mata ruwa ta fara sha tana tari. Kallon cikin idanunta ya ga yadda suka kaɗa suka yi jazar kamar ba su ne idanun da suke kamar nono ba saboda fari. Juyawa kan Hajiya ya nufe ta ya ga yadda ta zuba masa idanu tana kallon sa kamar yau ta fara ganin sa. Hannu ya sanya zai kama ta, sai kawai ta yi zumbur ta miƙe ta fara ta ƙara kafe shi da ido tana kallon sassan jikinsa kamar wacce take neman wani abu. Ƙara matsawa Alhaji ya kusa da ita tare da buɗe baki zai mata magana. Kawai ta ɗaga masa hannu cikin takaici, hawaye na kwarara a cikin idanunta. Rasa me za ta ce masa ta kawai sai ta ɗaga hannu ta tsinke sa da mari, sannan ta bar wajen da sauri tana goge hawaye. Binta Alhaji ya da kallo tare da mamakin yau Hajiya ce ta ɗaga hannu ta mare sa kamar wacce ta yi ɓatan tunani. Kasa motsi ya sai kawai zamewa da ya zauna akan kujerar da ke kusa da shi ya buga uban tagumi. Babu abin da ke tashi sai shekar kukan Nana wanda yake jin sa har cikin ransa. Shi bai ma san ya zai yi ba. Wannan wace irin masifa ce? Gaskiya amma yana cikin tashin hankali a cikin gidan nan. Tun daga shi Hajiya fuskar Nana kawai ta gani da jikinta ta kiɗime take neman zaucewa. To yanzu duk ranar da ta san Nana matarsa ce, ya za a yi kenan? Lalle ya ma saka a ransa babbake su kawai Hajiya za ta yi. Bai ma san ashe hawaye yake ba sai da ya zo goge gumin da yake tsiyaya a fuskarsa.
Sannan ne ya ji ruwa yana shitata a kuncinsa. Bayan kwana 2, dare da rana, safe da yamma, Hajiya take ɗauka bata fito daga ɗaki ba. Dan tun ranar bata iya korin tsaba ba, balle ta kai wani abu bakinta sai ruwa. Ta yi babban fushi da Alhaji, wanda take ganin muddin yana son ci gaba da samun farin ciki, to dole ne ya mayar da waccan aljanar ruwan inda ya ɗauko ta. Ita dai zai raina wa hankali ya je ya ɗauko waccan yarinyar mai kama da aljanar ruwa saboda azabar kyau ya ajiye mata a cikin gidanta. Lalle kuwa ashe za a yi bala'i babba ma kuwa. Ai ba ƙanwarsa ba ce uwa ɗaya uba ɗaya ba, bare a ce babu aure a tsakaninsu. Kai ko ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya, dole ta yi kishinta yadda take da wannan azababban kyan. Kallonta ta mayar jikin ƙofar da ya zama kullum rana sai an buga ta ya fi sau a ƙirga. Ta yi ta tsaki. Wani uban tsaki ta kuma yi ta gyara kwanciyarta. Alhaji buga ƙofar yake yau cikin ƙarfi da ɓacin ran da ke damun ransa. Magana ya fara cikin sanyi don sai da ya da gaske sannan ya iya haɗe fushinsa. Ya ce, ba don ni ba, don Allah, don darajar Annabi, Hajiya ki buɗe ƙofar nan. Ki saka ni a cikin zulumi da tunanin halin da ke ciki. Kwata-kwata tunda abin nan ya faru ba da nutsuwa Hajiya, har sai na ga farin ciki ya mamaye gurbin ɓacin ran da ke shimfiɗa a fuskar ki. Ke kin san yana son ki da ƙaunar ki, kuma babu wata mace da za ta maye min gurbin ki a cikin raina. Dan Allah da Annabi ki buɗe, muddin ba so kike jinya da tunanin halin da ke ciki su kwantar da ni ba. Hajiya wani murmushi take saki mai kama da kuka, tana jin ai kaf rayuwar Alhaji ta gama da shi tunda har ta mamaye ruhinsa. Take ta ji wani irin sanyi a ranta sosai wanda ta daɗe bata ji irinsa ba. Sai kawai ta tsinci kanta da tasowa ta buɗe ƙofar, tana wani haɗe rai da kau da kai, ita wai an mata laifi. Kamar Alhaji ya rufe ta da duka dan haushi haka ya ji. Sai kawai ya basar ya sakar mata yaƙi ya ce, kin wahalar da ni a kwanaki biyan nan bayan kin san bani da kowa sai ke. Zama ta a bakin gadon tana ta ciccin magani, ta ce, ka fifita wata a kaina Alhaji, ta ya zan iya mantawa? Girgiza kai ya ce, ba yadda kike zato ba ne Hajiya, yarinyar amana take a wurina, kuma ke ce ya kamata ki taya ni kula da amanar nan, amma sai gashi na ga saɓanin haka. Kawai ka maida ta inda ka ɗauko ta, don ba zan iya ci gaba da zama da ita ba gaskiya. Dum ƙirjin Alhaji ne ya buga da jin furcin Hajiya ɗin nan. Sai kawai ya maze ya ce mata, wai wannan batun ba mai yiwuwa ba ne ba Hajiya fa. Ina son ki sani Nana ta zo kenan, sai dai aure ne zai raba ta da gidan nan. Don haka ki saka wa kanki salama, ki bi umarni na Hajiya, ki taimaka ki tallafa amanar da na ɗauka, ko zan ci gaba da samun albarkar iyayena. Gimtse fuska Hajiya ta ce, dole ne sai ana za ta zauna? Gyara zama shi ma Alhaji ya ce, ba ta da kowa, ba ta da komai sai ni. Ɗaga Hajiya ta ce, muddin kana so ka ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya zama dole Nana ta bar gidan nan, saboda ba zan iya zama da ita ba. Hankalina ba zai kwanta ba muddin ina ganin gilmawarta a cikin gidan nan. Hannun Hajiya Alhaji ya kama ya ce, kina so na har yanzu kuwa Jamila? Alamar ban fahimce ka ba ta yi masa. Sannan ta ce, kai ne zaka ba wa wani labarin irin son da nake maka. Asali ma wannan son shine ya asasa kishin da nake maka, wanda nake jin zan iya mutuwa muddin ka haɗa soyayyata da wata. Ƙara damƙe hannunta Alhaji ya ce, muddin kina so na, to ki so na ki ƙaunace ta, sannan ki riƙe ta amana, kuma ki yarda ta zauna a cikin gidan nan. Sakin hannun nasa ta ce, shikenan, amma ka bari na yi tunani tukunna. Wani tunani kuma zaki Hajiya? Ɗaga masa hannu ta ce, ka bar ni dan Allah, zan yi shawara tukunna, bana son ka takura ni. Zama ya gyara ya ce, har sai yaushe shawara za ta ɗauke ki? Miƙewa ta tare da buɗe banɗaki ta ce, zuwa jimawa. Tana faɗar haka ta shige banɗakin tana sake-sake a ranta. Shi ko Alhaji ajiyar zuciya ya sauke ya ce a ransa, wa ya ga danja? Gaskiya yana cikin tsaka mai wuya wallahi. Allah ka fitar da ni. Bayan wasu awanni suna zaune akan kujerar falon yayin da Nana take rakuɓe daga gefe a ƙasa kusa da kusurwa. Hajiya ce ta gyara murya ta ce, na yarda ne ki zauna a cikin gidan nan ba don komai ba sai don darajar mijina, kuma da duk da haka ba wai na bar ki ba ne saboda ki miƙe ƙafa, kuma abu na gaba shine ki iya kanki domin mijina ya fi ƙarfin ki. Baki Alhaji ya buɗe zai magana, Hajiya ta dakatar da shi ta ce, ban gama ba, akwai saura. Abu na gaba kuma shine na haramta miki zama a cikin falon nan muddin mijina yana nan. Ke ko baya nan ban yarda ki fito ki zauna min ba, tunda ni ba sa'ar ki bace. Don haka ki yi zaman ki a ɗakin ki, idan ina buƙatar ki zan neme ki. Sannan daga yau babu cire hijab da niƙab. Ya zamar miki wajibi ki dinga yini da kwana da hijab da niƙab ɗin nan, kuma ban da wanka kullum. Sannan ban yarda ki dinga shafa ko fesa turare ba. Don haka ki tashi ki je, na gama magana da ke. Tashi da na ta jiki a sanye ta fara takawa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki.
Ta shige ɗakinta da aka bata bata share hawaye. Kwanciya ta yi akan gada. Tana ta kuka, tana tunanin shi me yasa Alhaji ya karɓi aurenta alhalin ya san bai isa da gidansa ba. Me yasa ya zaɓi ya danƙa ragamar rayuwata a hannun matarsa ta yi ta maula da ita yadda ta ga dama? Ba ta da mai bata amsar nan, shi yasa kawai ta mai da kai ta kwanta lamo tana share hawayen da ya ƙi daina zubar mata. A can falo ko Alhaji ne ya kalli Hajiya ya ce, "Haba Hajiya, wannan matakin da kika ɗauka ai yayi tsauri da yawa. Nana fa mutum ce ba dabba ba, bare ki maida ta saniyar ware." Kallon sama da ƙasa Hajiya ta masa ce, "Wai Alhaji, me kake nufi ne? Ni fa na kasa gane maka, ko dai son Nana da kake yi ne?" Da sauri ya girgiza kai ya ce, "A'a sam, ba haka ba ne ba, kawai dai na gane kar ta takura har kaɗaici ya dame ta, ta zo tana tunanin gida kuma." Tashi Hajiya ta tana nufar dining ta ce idan ta ga hakan bai mata ba, ko ba za ta iya zama ba, ai hanya a buɗe take, za ta iya komawa gidansa. Ni ka taso ka karya ka tafi ofis tun kafin ka makara. Shi dai Alhaji zuciyarsa babu daɗi, haka ya miƙe ya ɗauki jakarsa zai bar falon, sai ya ji Hajiya ta ce, "Au, kuma ina za ka je ba za ka ci abincin ba?" Bai jiyo ba, sai kawai ya ce, "Na ƙoshi," ya furta yana fita daga falon. Tsaki Hajiya ta ja ta ce, "Kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya." Tun daga wannan ranar gidan ya zama wa Nana kamar kurkuku. Kwata-kwata ba ta jin daɗin gidan, asali ma kusan kullum a cikin kuka take. Tana jin daman za ta gane hanya, da satar hanya za ta yi ta gudu ta tafi garinsu. Gashi a lokacin ba ta da waya, haka su ma iyayen nata ba su da waya, bare ta kira su ta gaya musu halin take ciki. Hakanan ya zama na kullum tana ɗaka a zaune ko a kwance. Idan aka ga ta fito falon nan, to Alhaji ya fita baya gidan. Sannan za ta fito ta yi aikace-aikacen gida, sannan ta ci abinci. Kuma duk yunwar da take ji ba ta isa ta ɗebi abinci ta ci ba har sai su Hajiya sun gama ci sun rage, sannan za ta ci. Alhaji ko rabon da ta ji muryarsa ko ta saka shi a cikin idonta ma har ta manta ranar. Tun abin na damunta har ya zo ya fara zamar mata ciki. Tsoron Hajiya da take yi kuwa sai abin da ya ƙaru. Da yanzu ta kai ta kawo ko muryarta ta ji sai gabanta ya faɗi. Misalin ƙarfe 1 na dare. Hankalin Alhaji duk ba a jikinsa yake ba, domin ya fara azabtuwa da rashin ganin Nana. Gashi duk wata hanya da za ta sada shi da ita, Hajiya ta bi ta tattoshe ta ko'ina. Da ya dawo gidan Hajiya za ta tare shi, ta tsare har sai sun je sun kwanta. Dan ya lura da ita har taya barci ba ta yi, har sai ta ji yana jan munshari. Haka ma da safe tun asuba idan ta tashi ba za ta koma ba, kuma ba za ta bar shi ya motsa ba ko nan da can har sai ta ga shiga motarsa ya bar gidan. Juyi ya kuma yi akan gado yana tunanin misalin wata 2 kenan rabon da ya saka Nana a cikin idonsa. Bai san cinta ba, bai san shanta ba, haka bai san lafiyarta ba. Tashi ya zauna ya ce a ransa, "Hakika haƙƙinki ba zai bar ni ba Nana. Muddin ina son ganin haske sai na sauke duka nauyinki da ke kaina." Ta yaya? Zuciyar shi ta tambaye shi amsar da shi kansa ba zai ce gata ba. Ƙafafunsa ya zuro tare da sakuwa daga gadon. Ya fara tafiya da sanda don kar Hajiya ta ji motsinsa ta farka. A hankali ya buɗe ƙofar ya rufe, yana jin yau ko me za a yi sai ya ga Nana Hafsat, ko zuciyarsa ta daina masa nauyin da take masa. Ko da ya isa ɗakin Nana Hafsat shi ma a hankali ya tura ya shiga, yana ƙare mata kallo. Gani yadda ta ƙudundune a cikin hijab ga uban niƙab a fuska, tausayi ta bashi, sai kawai ya nufa wajen tare da zama, ya ɗaga ta ya zare mata hijab ɗin tare da niƙab ɗin. Yana ganin yadda ta haɗa uban gumi kamar an tsoma ta a ruwa. Su kansu kayan jikinta sun jiƙe da gumi saboda zafi. Gashi bata kunna AC ɗakin ba, da gani ba jin daɗin barcin ma take yi ba. Remote ya ɗauka tare da kunna AC, ai kuwa sai gashi ta fara miƙa tana sakin ajiyar zuciya tare da gyara kwanciya. Da yake zani ne a jikinta, sai gashi saboda gyaran kwanciyar zanin ya yayi har farin pant ɗinta na bayyana, wanda duka rabinsa ya shige matsi matsin mazaunanta. Da sauri Alhaji ya rumtse ido tare da kawar da kai, yana jin zuciyarsa na tsalle da bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Da sauri Alhaji ya fara neman hanyar fita har yana tuntuɓe da wani tebul da ke gefen gadon, sanadin da ya sa glass ɗin decoration da ke kai ya faɗo ya fashe. Da sauri ya kalli inda Nana take don kar ta tashi ta gan shi, ya saurin rufe baki yana zaro ido. Daidai na ita ma ta ƙara gyarawa tare da banƙaro ƙirji, wanda ya sa hakan ya sanadiyar bayyanar dukiyar fulaninta wanda daman vest ce a jikinta. Gashi babu bara bare su tare su. Hakan ya bawa na fulanin nata daman bullutsowa ta sama har kansu ma suna bayyana. Zaro ido Alhaji ya tare da ƙara tura fuska akan ƙirjinta sosai, yana kalla yana haɗiyar yawu. Jin motsin kamar za a buɗe ɗakin Nanar yayi sanadiyar ƙullewar mararsa, sai ga fitsari ya fara tsiyaya kaɗan a wandonsa.
To masu saurare, a nan za.